Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da lokaci kuma barkanmu da haɗuwa a cikin wannan bidiyo namu. Kuma barkanmu da wannan wata mai albarka na watan Ramadana, da fatan an sha ruwa lafiya. So insha Allahu a cikin wannan bidiyo bayanin da zamu yi shine akan yadda zaka haɗa cartoon NFT har ka zo ka sai da shi a cikin OpenSea, wanda abu ne mai sauƙi gaskiya. Akwai hanyoyi da dama waɗanda ake bi ake haɗa irin waɗannan NFT ɗin, wanda idan ka gani za ka yi mamaki ka ce, to kai ta yaya ma aka yi wannan idea bata zo ma da ka har ka haɗa irin wannan NFT ba? So insha Allah a ciki duka bayanin da zamu yi kenan, yadda za ka haɗa wannan NFT da Android phone naka, ka haɗa shi kuma har ka ɗora shi a OpenSea ka sai da abinka, wanda kuma in ka ga dama za ka yi creating ɗin character na shi wannan NFT ɗin da yawa makamantansu. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyo, muna so idan wannan ne farkon zuwan ka channel namu da ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa, domin da zarar mun ɗora wani bidiyon za mu sanar da kai. Idan kuma ka a cikin wannan channel namu, muna so idan wannan bidiyo namu yayi ma, domin ka danna mana alamar liking domin ƙara mana ƙwarin gwiwa akan videos da za mu riƙa kawo muku nan gaba. So da farko zan fara kamar yadda nuna a cikin thumbnail na shi wannan bidiyo, za ku ga cewa ga shi nan na nuna akwai layers na hannu, ƙafa da hula da ido da makamancin haka. So da farko abin da mutum ya fara, akwai application da ake kira da Add Text. Wannan shine application na Add Text za mu yi amfani da shi. Sannan akwai application da ake kira da Eraser, shine na background eraser. Wannan kamar yadda kuke gani ga hoton su na nuna muku, za ku iya shiga Play Store ku ɗauko su. Sannan akwai hotunan da ya kamata ka ɗauko. Misali, idan za ka haɗa NFT ɗin, akwai abubuwa da dama waɗanda za ka iya zuwa ka je ka ɗauko su. Akwai za ka iya samun kalan ido, hanci, ƙafa da wasu abubuwa makamancin haka. So akwai website da ake kira da free, bari in kunna data ta, ake kira da Freepik. So a cikin insha Allah dukkanin hoton da kake so za ka iya samun shi a ciki. Kamar yadda kuke gani, gashi nan Freepik, gashi nan za ku ga sunan shi na ya fito, shine wannan, gashi nan. So da zarar kun danna za ku jira ya buɗe. Da zarar ya buɗe, dukkanin hoton da kuke so za ku gansu. Yawwa, kamar yadda kuke gani, to wannan shine Freepik. A nan za ka samu dukkanin irin hoton da kake so ka haɗa NFT naka, walau ƙafa, walau baki, walau hanci, walau kaya, takalmi, ko me kake so za ka samu a cikin wannan shi Freepik ɗin. So a nan shine gurin da za ka je kai searching ɗin abin da kake so. So kamar yadda na gaya muku, misali muna son mu ga mu samu huluna, kun ga za mu iya rubuta cap. Da zarar ka rubuta kawai za ka danna, kamar yadda kuke gani gashi nan na rubuta. Da zarar ka rubuta za ka danna searching. Da ka danna searching za ka jira, za ku ga sun kawo muku different kinds da yawa waɗanda kake so. So kamar yadda kuke gani, za ku ga ga huluna nan sun kawo muku. So duka za ka iya ɗaukan hular da kake so ka je ka yi editing kuma ka ɗora wa NFT naka. So kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon da na yi, za ku ga a ciki akwai irin hular da na sa a cikin wannan set ɗin take, kuma wannan ita ce hular da na yi amfani da ita. Ina kyautata zaton haka wannan hular da ita ne amfani, ko kuma dai wannan. So to idan ka ga dama wannan ko baka download ɗin, za ka iya in ka danna kan hoton, gashi nan za ku ga inda aka sa download image. So za ka ɗauko image ɗin. Idan single hula kake so, za ka iya ɗaukan iya wannan single hulan. In kuma ba single kake so ba, za ka iya ɗaukowa. So ni dai kamar da kuke gani gashi nan na ɗauko su. Idan wannan nake so zan iya sa ta haka. In wannan duk wacce nake so, misali za ka iya ɗauko wannan hat na hulunan. Misali in ka buɗe su, waɗannan ma za ka iya ɗauko su, dukkanin yadda kake so za ka iya yi da abinka. So kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga premium version ne wanda sai ka biya kuɗi kuma ka ci haka. To kawai abin da za ka yi, in ka zo nan za ka iya danna screenshot ka ɗauke su kawai. Da ka ɗauke su a screenshot shikenan ka wuce. Zan nuna muku aiki na gaba. To sannan kuma idan kana son like ido, za ka iya sa eye. Da zarar ka sa eye, za ka ga kalan ido ya fito, wanda kake so shi za ka ɗauka ka yi amfani da shi. Haka idan mouse kake so, yauwa, kamar yadda kuke gani nan ga idanu da shi ma idan na ga dama na farkon nan nake so, zan iya ɗauko wannan na farkon. Kamar yadda kuke gani gashi na ɗauko shi. Haka idan wannan nake so zan iya ɗauko shi amfani da shi. Idan wannan nake so zan iya ɗauko shi amfani da shi. To kamar yadda kuke gani a cikin waɗanda na yi amfani da su, ga baki. In baki kake so shi ma za ka iya ɗauko shi. Duk zan nuna muku yadda ake sa su wannan bakunan. Haka ga ido nan, in na cartoon animation kake so ka haɗa, in ma na wani aljani kake so ka haɗa dai, so duka ga su nan za ka iya amfani da waɗannan idanuwa. To don da kake so za ka ɗauko su a cikin nan. So idan kuka ɗauko waɗannan abubuwa, ina jin za ka zo idan kana son ƙafa na cartoon, za ka iya sa cartoon leg, za ka danna searching.
Za ka jira kafan ta zo. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun buɗe. A nan za ka zo ka zaɓi kafan da kake so in sun zo ma wacce kake so. So kamar yadda kuke gani, a cikin wayanda muka yi amfani da su suna cikin waɗannan. So kun ga gashi na danna download image ko. So a nan za ku ga, to in kuka yi ƙasa za ku gan su da yawa. Za ka zaɓi wanda kake so. Duk wanda kake so ka amfani da shi za ka iya ɗauko shi ka sa, walau kafan ce, hannu ne, ko menene, za ka iya amfani da shi. Za ka iya goge wannan ma kawai ka sa mai leg. In ka ga dama kawai ka danna ka sa leg, ka sa in ka sa leg, in ka ga dama kawai leg za ka rubuta, to za ka ga wannan leg ɗin ta fito. Misali, gashi mun gani. So da ka danna searching za ka jira ta fito. Idan ta zo za ka zaɓi wanda kake so. So kuma ga su nan kalan su da yawa. In na ga dama zan iya ɗauko wannan na farkon haka. In ka ga da ba duk wanda kake so za ka iya amfani da shi. So masha Allah. So waɗannan su ne da ake zuwa a ɗauko objects ɗin da kake so ka haɗa cartoon da su. To abin da nake so ku sani nan shine dukkanin object ɗin da kake so za ka same shi a cikin wannan guri, ko na foto ne, ko na kan mutum ne, ko kai kake so ka yi editing ɗin kanka ka sa wa kanka kaya, duka za ka iya, ko waya ko na menene za ka iya haɗa, depending on the idea da kake so ka haɗa da shi. In kuka duba nan za ku ga ga wani art na yaro an haɗa. Za ku ga idan nan ɗauko shi aka kasa. So shi ma duk za ka iya amfani da shi ka ɗauko kasa. Hannaye, kafa, duk gashi nan za ku ga shi ma akwai su a jiki. So don da kake so ka to in ka gama wannan za ka zo ka fita daga cikin nan. Yanzu za ka je ka cire background na waɗannan abubuwan da ka ɗauko. So amma na riga da na cire, amma yanzu zan nuna muku yadda za ku cire. Kamar yadda na ce muku akwai eraser. Wannan shine background eraser da za ku yi amfani da shi ku ɗauko shi. Idan kuka buɗe shi yana da matuƙar sauƙi wajen amfani da shi, domin automatic zai iya cire ma dukkanin background ɗin abin da kake so. So idan ka danna nan za ku ga load photo. So kamar yadda kuke gani nan, waɗannan su ne hulunan da kuke gani. Za ku ga ba a cire background nasu ba. Kawai za ka da ka shiga nan ka danna done. Ga guri can za ku ga an rubuta done, ma'ana nan za ka yi cropping ɗin iya ina kake so ka yi wannan. So za ka danna done. So mu muna so gaba ɗaya mu erasing ɗin shi waɗannan huluna don mu zaɓi wacce za ta hau. Da ka danna nan za ku ga a nan ga extract, ga auto. To nan idan za ka goge background shine auto. Da ka danna automatically za ta goge ma duka background ɗin. Idan magic ne kuma nan shine za ka riƙa zaɓa ka riƙa gogewa da kanka. In manual ne, idan kuma ka goge gurin da baka so ka goge shi ba za ka yi. Misali, kamar yadda kuke gani, za ku ga gashi na danna, gashi ne na gogewa. To wannan shine mai manual. Idan magic ne kuma da ka ja kawai za ka ga yana tafiya. So in kuka duba za ku ga gashi na wannan hular ya dawo. So idan kuma ka goge inda baka so ka dawo, za ka danna gurin aka sa wannan rufe ɗin. Da ka zo duka zai dawo ma da inda ka goge shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya dawo. So mu kuma yanzu muna so mu goge automatically, da mun danna kawai ya cire mana wannan background ɗin. To zaka zo ka danna inda aka sa wannan auto ɗin. Da ka danna aka sa auto, kana ɗan matsar da abun kana saka shi, za ku ga gashi nan gaba ɗaya riga da ya cire background ɗin. Sai ka zo ka danna done. Da ka danna done sai ka zaɓi yadda kake so background ɗin ya fito. In ka danna 5, so zai ƙarfin background ɗin zai cire shi da yawa. In ka danna 4 za ku ga gashi nan abun yana ɗan caccanzawa. So muna so ya zo a yanda yake a 0. Da ka danna za ka danna save. Ka riga da ka yi saving ɗin su waɗannan huluna. Haka za ka je ka ɗauko again waɗannan baki ne ko ido ne, su ma za ka je ka ɗauko ka canza su. In wannan kake so shi ma ka danna done. Da zarar ka danna done kawai za ka zo ka danna auto. Kana danna auto za ka ga gashi nan ya cire ma wannan background na waɗannan bakuna. So wannan shi ne ka gama ɗauko waɗannan abubuwa. Sannan a cikin shape ɗin da na sa za ku ga cewa bari mu shiga ku ga na thumbnail ɗin da nake magana na shi kan shi wannan YouTube ɗin da na sa a jiki. Shi zan nuna muku shi. Misali, kamar yadda kuke gani, wannan shine wanda za mu haɗa ko. So a nan za ku ga cewa akwai ƙafa, ƙafan na riga da na ɗauko ta, akwai hannu shi ma na riga da na ɗauko shi. In kuka shiga Freepik za ku iya ɗauko abin ku. Sai idan nan ma shi ma na ɗauko, hulan ma za ku ga akwai ta. So wannan farin abun kuma da kuke gani, wannan ba komai ba ne ba illa menene, shape ɗin bucket ne, shape ɗin botiki bucket wanda kuka sani. Za ku iya zuwa ku shiga shi ma again, za ku iya shiga ta cikin Chrome naku directly, kawai ku danna bucket. Za ku iya danna bucket shape. So kamar yadda za ku ga bucket shape, za mu iya cewa cylinder za mu ce, ko kuma za mu iya cewa cone ne, ko frustum shape za mu ce mai dai. So gashi nan kamar yadda kuke gani, ga bucket na fito. To yanzu ga wannan za mu ɗauko shi. Idan kai download ɗin image ɗinka ya shigo, sai ka je ka ƙara shiga cikin wannan eraser ɗin. Da ka shiga za ka danna load. Kana ɗauko shi za ka yi cropping ka cire wannan Ka yi ƙasa da wannan. Da ka cire shi, ka kashi daidai kan bakin nan, ka cire shi. Da za ka cire, ka danna done. Kana danna done, za ka zo ka danna auto background eraser. Da ka cire, za ku ga ya bai iya ciki. Za ka danna save, done. Shikenan, ka riga da ka gama. So aikin da zamu yanzu shine za ka je ka shiga cikin wannan add text ɗin kamar yadda na gaya muku. Add text gashi, za ku gan shi, gashi nan ya fito. Wannan application ɗin da shi za mu yi amfani, yana da matuƙar amfani. Ana haɗa abubuwa da yawa wanda sai ka yi tsammani abun ma da za ka haɗa a cikin shi yana da yawa gaskiya. So kamar yadda kuke gani, wannan shine wannan ga bucket ɗin da muka ɗauko. To farko za mu fa anan za ka zo ka zaɓi background na shi wannan ɗinka, NFT ɗin da kake so ka haɗa. Misali, kun ga a wancan jan background za ku ga na sa. So a nan bari mu canza ainihin wato background ɗin, bari mu ɗau wannan background ɗin. So idan ka ɗau wannan background ɗin, abinda za ka yi, dole sai dai ka fara ɗauko waɗannan ƙafa da ƙafa da hannu. So in kuka shiga cikin photo, za ku ga, bari nuna muku, wannan shine photo. Da ka ɗau background ɗinka, sai ka danna photo nan. Kana danna photo nan, za ka je ka ɗauko waɗannan shape ɗin da ka yi erasing nasu ka cire. So kamar yadda kuke gani, ga gallery na shiga. In kuka shiga, za ku ga a cikin eraser akwai wannan na huluna, sannan akwai na wannan bakin da makamancinsu. So wannan shine na kafan. Kun ga anan in kuka duba, ku ga kafafun ƙwaya biyu ne. So bari mu amfani da kowanne. Ga kafa ɗaya mun ɗauko ta, za ku bar ta kawai a haka. Sai ku ƙara danna photo, ku ƙara shiga gallery, ku je eraser ku. Na nuna muku, za ku je ku ɗauko wannan ɗin da kanku, ku ɗauko wannan lankwasassan kafan, ita ma ku aje ta a gefe. In ku ga dama, za ku yi amfani da ƙwaya ɗaya, sai ku yi duplicating nata. Sai ku ƙara shiga photo, sai ku shiga gallery again, sai ku zo eraser ku, sai ku dan ɗauko. Ga hannu nan na ɗauko shi, shi ma in kuka shiga cikin wannan Freepik, za ku ɗauko wannan hannu. So wannan hannu za ka yi making ɗin shi duplicate, tun da ƙwaya biyu muke buƙata. Gashi nan. In kana so ka mai da shi duplicate, da ka ɗan danna ɗan gurin da ya nuna ma alamun duplicate ɗin nan, za ka ga ya yi kwafin ya ajiye ma wani a gefe. So a nan kuma abin da za ka je ka ɗauko, za ka je ka ɗauko shi wannan wato ainihin bucket ɗin da ka cire shi ma. Kana danna photo, za ka ƙara danna gallery, za ka ɗauko wannan hoton. So kamar yadda kuke gani, ga hoton shi wato ainihin wannan bucket ɗin mun ɗauko. So abin da kawai za ka yi a nan shine wannan bucket za ka juya shi upside down, tunda ya zama na cewa ƙasan shi ne faɗi, kan kuma shi ne wannan. Ko inda za ka juya shi, nan ga alamun juyawa, wannan shine alamun za ka ƙara mai tsayi, nan za ka ƙara mai faɗi, nan za ka yi kwafi nashi, nan za ka ƙara mai girma, nan kuma za ka yi canceling nashi. So abin da za ka yi anan, za ka zo ka taɓa wannan, shine zai juya ma shi upside down yanda kake so. Da ka danna gurin, za ku ga gashi nan ya juya. So kamar yadda kuke gani, ya riga da ya juya. Sai kuma yanzu za ka zo ka ƙara mai tsayi. Ga gurin da za ka ƙara mai tsayi, nan kuma za ka ƙara, sorry, nan za ka ƙara mai girma. So kamar yadda kuke gani, idan na ja nan, gashi wannan shine za ka ƙara mai tsayi, shi kuma wannan na gefen za ka ƙara mai faɗi. To gashi, in kuka gani, za ku ga gashi na ƙara mai faɗi. To yana yin haka, kawai abin da za ka yi farko, sai ka zo ka ɗauko ƙafanka. Misali, wannan ƙafan mu ta farko muna so ta kasance a nan. Kawai za ka zo ka saita ta a nan, gashi nan. Sai ka matso da shi wannan wato ainihin bucket ɗin, kai haka da shi. In ka ga dama, za ka iya rage mai faɗi, sai ka bar shi a haka. So kamar yadda kuke gani, ga ƙafan nan Musa, yanayin yadda kake son tsawon ƙafan. Sai ka je ka ɗauko ɗaya ƙafan, wannan ƙafan kenan, sai ka zo kai haka ka sata. Idan kana so wannan ƙafan da ta lankwashe baka so har da ita a ciki, so kawai abin da za ka yi, za ka iya danna, za ka iya, in kana so ka canza ɓari, za ka iya ɗauko wannan ka kai ta nan haka, ita kuma wannan ka zo ka sa ta a nan ɓarin haka misali. Yau so kamar yadda kuke gani, za ku ga wannan NFT namu ya riga da ya haɗu, kafa ta riga da ta hau, kuma gashi nan ya lankwasa kafarsa ƙwaya ɗaya. Sai wannan hannu, za ku ɗauko wannan hannun shi ma, da kun danna shi za ku juya wannan hannun. Kuna juya shi, za ku ƙara juya shi, sai ku zo ku maƙalo shi a jikin wannan bucket ɗin. Shi ma dai again za ku ƙara juya shi, ku ƙara rotating nashi, sai ku sa shi yanda kuke so haka. Za ku sai ku ɗauko ɗayan kamar yadda kuke gani, shi ma sai ku juya shi. Na nuna muku yadda ake juyawa. Sai ka sa shi ma yanda kake so. Misali, wannan kana so ya miƙar da hannun, so za ka iya barin shi a haka, sai ka bar shi akan ya miƙar da hannunsa. To kamar yadda kuke gani a nan dai, jiki ya riga da ya fito. Abin da ya rage mana yanzu shine za mu ɗauko ido mu sa mai. So shi ma na wannan idon na nuna muku mun ɗauko su da yawa, amma za ka zo ka ɗau ƙwaya ɗaya ne a ciki wanda ka ga ma ka gwaggwada da yawa. Za ka ƙara shiga cikin photo, ka shiga cikin eraser naka. Idan ka shiga, za ku duba wanda muka ɗauko, ga su. Akwai wanda muka, sorry, akwai wanda muka ɗauko yana da yawa a cikin eraser mu, yana nan mun yi erasing nashi. Shi ma za ku iya ɗaukan shi ku yi amfani da shi. Bari mu gani, bari mu gani, bari mu gani. Yawwa, so kun gani sunan, ga sunan da yawa. To a cikin nan za mu iya amfani da wannan set ɗin. To dai tashi na yi na ɗauke su da yawa kawai sai ne. So a nan za ka zo ka zaɓi wanda ido ne ka ga ma wanda kai za ka yi zooming ɗin idon, sai ka zo ka sa. Misali, yanzu wannan nake so. Kawai.
Kawai abin da za ka yi, ga ƙasa nan za ku ga an sa crop. A nan za ka yi cropping nashi. So kawai za ka danna crop, sai ka zo ka zaɓi wanda kake so. Misali, bari mu fara gwada wannan idan mu gani, saboda kana so ka ga. To idan kun ga za ku haɗa NFT ɗinku da yawa, to kun ga nan za ku iya haɗa kowane NFT ɗaya ku yi amfani da wannan ido da baki. Za ku danna OK ɗin. Da kun danna, za ku ga gashi babu shi. To sai ku zo ku danna gurin da aka sa position ɗin nan. Idan kuka danna position, sai ku zo ku danna wannan na saman nan. Za ku danna, za ku ga gashi nan ya fito a sama. So kuna tashi kawai za ku zo ku ɗauko shi ku kawo shi nan. Da kun kawo shi, sai ku yi haka, ku ɗan yi zooming ku ga ya abin naku zai kasance, ya yi kyau ko bai kyau ba. Sai ku tsaya ku yi zooming. Da ka danna, sai ka danna ko ina a cikin shi wannan naka. So kamar yadda kuka duba wannan NFT, za ku ga kyau, amma za ku ga daga ɗan nan gefe akwai fari. So za ku iya ƙara cropping ɗin shi saboda aikin ku ya fita yadda ya kamata. Sai ka ƙara danna crop, sai ka ƙara matso da shi kai haka, tunda mun riga da mun cire. So kamar yadda kuke gani, ga NFT namu ya fita. So a hakan kuka duba, za ku ga gashi nan ya riga da ya fita. Wannan NFT namu babu makawa ya yi kyau yadda ake so. In ka ga dama, za ka iya canza wannan hannu naka, ka juya shi dukkanin yadda kake so. Za ka iya rotating na wannan hannu. Misali, idan kana so shi ma wannan hannun ya ƙasa, kawai za ka zo kai haka. Kun gani haka? In kafan ma bata yi ma ba, shi ma za ka iya gyarawa. Wannan shi ne. Idan ma bai ma ba, za ka iya goge wannan, sai ka ƙara shiga photo, ka je ka ɗauko ainihin wanda shi ɗin muka yi erasing nashi, sai ka koma ka je ka ɗauko su da yawan, ka zaɓi wanda ka ga yayi ma ka sa shi. Kamar yadda kuke gani, ga su nan. A nan za ka zo, sorry, yawwa, a nan za ka zo ka zaɓi wanda kake so. Misali, muna so mu ga wanne za mu gwada, wanne za mu gwada. Bari mu gwada wanne za mu gwada. Misali, so kun ga dai na ma karsa wanda, bari mu gwada wannan mu gani. So kana tashi za ka danna cropping, sai ka zaɓi, bari mu gwada wannan na ƙasa. Da ka ɗau na ƙasan nan, za ka danna crop. Kana danna crop, kamar yadda na gaya muku, za ka zo ka danna position. Da ka danna position, za ka danna wannan na saman a wannan madannin. Kana danna shi, ka ƙara, in bai fito ba za ka ƙara danna shi, in bai ba za ka ƙara danna shi, in bai ba sai ka zo ka danna na ƙasan shi again. Kana danna na ƙasan, za ku ga gashi ya fito, sai ka zo ka saita abinka. So kamar yadda kuke gani, yanzu mun sauya kalar wato ainihin shi wannan NFT namu. So kun gani yadda yake. So a nan na nuna muku takaitaccen yadda za ku sa baki da ido da abubuwa makamancin haka. Idan iya ido kuke so ku sa, bakin wani kala ne daban, shi ma za ku iya ɗauko shi ku sa. Misali, bari mu goge wannan da in ƙare muku bayanin yadda za ku fuskanta. Akwai idan yauwa, idan irin wannan bakunan kake so, za ka iya sa. Muna son wannan misali, za ka yi cropping nashi, ka zaɓi wanda kake so. Idan muna son misali wannan idon, wannan bakin muke so. Kamar yadda kuke gani, kawai za ka zo ka ɗau wannan bakin naka ka sa shi. In za ka ƙara mai tsayi, ka buɗe shi haka. So kun gani, sai ka zo in idon kake so ka ɗauko, za ka iya taɓa wannan photo ɗin again, sai ka zo ka zaɓi idon da kake so a cikin waɗanda ka ɗauko. Misali yadda kuka gani, ga wani nan, za ka iya, sorry, wannan ban cire mai ba. Za ka ɗauko wanda kake so. Bari mu gani, bari mu ga, bari mu gani. So kamar yadda kuke gani, a nan za ka iya zooming, sai ka ɗau iya idon banda bakin kenan. Kana tashi sai ka zo kai cropping nashi, ka ɗau wanda kake so. Misali, kana son wannan idon, sai ka sa shi wannan. So kun gani ba zai wannan ba, sai ka matsar da shi. Da ka matsar da shi, wannan ido zai taho. Da ka sa shi, za ku ga gashi nan ya riga da ya fito. So kamar yadda kuke gani, gashi wannan da bai wani kyau sosai ba. In kun bi wancan procedure, duk wanda kuke ga damar yayi muku, za ku sa shi. To again, da yanzu za ku sa hulan, za ku je ku ƙara shiga, sai ku ɗauko cikin eraser nan, ku ɗauko waɗannan hulunan da muka cire, su ma ga su. So muna so mu sa, bari mu sa wannan, bari mu gani, bari mu sa wannan hular. Sai ka danna crop, sai ka zaɓi hulan da kake so, tunda already ka riga da ka cire background nasu. So da ka danna wannan, za ku danna position, sai ku danna wannan. In bai ba, sai ku ƙara danna na ƙasan shi. Da ya fito, sai ku zo ku saita wannan hula. Kuna tashi za ku saita, ku ƙara jan hula, shikenan an riga. In bai ba, za ku matso da bakin ƙasa, idan ma ku matso da shi yanda aikin naku zai tafi daidai. Da kun danna haka, shikenan, ka riga da ka da NFT naku. To kun ana kuma kuna da feature na NFT naku guda ɗaya. Kana gama haɗa wannan, kawai za ka zo, in yayi ma haka, shikenan. In bai ma, duk abin da kake so ka canza, za ka canza. Sannan wani bari zan ƙara nuna muku dai again wani process ɗin da za ka yi. Kana gama nan, za ka zo ka danna wannan layi na sama, gashi nan. Da ka danna shi, Zai tafi, za ku ga sun kawo muku ɗan advertisement ne. Sai kana tashi sai ka danna closing na wannan advertisement ɗin. Da kai za ku ga ga save image na, sai ka danna saving, sai ka danna kai saving shi a matsayin PNG, sai ka danna save. So ka riga da ka gama haɗa wato ainihin wannan NFT. Idan kana so ka ƙara haɗa wani NFT in simple way, shi kuma kawai abin da za ka yi, za ka zo ka ƙara ɗaukar background ɗin da kake so. Gashi ka ɗau background, shi kuma da shape za mu yi amfani. Kawai za ka ɗauko inda aka rubuta maku shape ɗin nan, da ka danna shi ka zo ka ɗau wannan angle shape. Da ka ɗau angle shape, ka zo ka aje shi haka. Kana aje angle ɗinka, kawai ka bar shi a haka. Da ka aje angle ɗinka, ka zo ka ɗauko inda aka sa photo again, ka je ka ƙara ɗauko wata ƙafan da hannu. Kana ɗauko ƙafa, misali bari mu ɗauko wannan mai ƙwaya biyun, kawai ka ban ƙafa ka. Sorry, abin da za ka fara yi, dole sai ka fara ɗauko wannan ƙafa kafin ka sa shi wannan angle ɗin. So abin da za ka yi, sai ka cancel ɗin angle ɗin nan, sai ka ɗau ƙafan ka aje ta a gefe, sai ka zo ka danna gurin da aka sa shape. Kamar yadda kuke gani nan ga shape a jiki, sai ka ɗau wannan, ina nuna muku manual yadda za ka haɗa. Sai ka ɗau shape ƙasa, da ka sa za ku ga ga angle nan ya riga da ya fito. Sai ka zo ka ɗauko hoton da na wannan ainihin idanuwa da ka ɗauko, sai ka zo kana tashi, misali ga wani nan, sorry, wannan ba a cire background nashi ba. Ka shiga gallery, gallery, wannan ma ba a cire background nashi ba. Bari mu gani, ɗauko wanda aka cire background ɗin shi. Kana tahowa, so ga wasu nan. Kamar yadda kuke gani, wannan ma wasu set of idanuwan ne da na sa. Kawai kana tashi za ka cire, ka ɗau ido. Kana ɗaukan idon da kake so, sai ka zo ka sa shi a jiki. Ka ɗauko wannan ido, sai ka zo ka saita shi, ka sa shi a jiki. So kamar yadda kuke gani, ga idon ya riga da ya hau. So idan za ka yi baki, bakin ma za ka yi amfani da shape. Da ka danna shape, kawai ka zo ka ɗau wannan, kana ɗauka sai ka canza mai kala. Da ka canza mai kala, sai ka zo inda aka sa muku perspective ɗin nan, sai ku danna shi, sai ku ɗan sorry, ku kashe shi. Misali sai ku ɗauko, ku ƙara danna shape, sai ku duba ku ga wane shape za ku sa na bakin. Duk wanda kuke so za ku iya ɗaukar wannan ku canza mai abu ku sa, za kuma ku iya ɗauko bakin nan dai da kuka sa again ku haɗa shi. Da kun gama shi ma za ku danna save. Duk yanda kuke so ku haɗa abun ku zai yi. So wannan shine a taƙaicen da za ka haɗa wato ainihin irin wannan wancan NFT ɗin. So duk wanda yake da wata tambaya, ga namba ta nan a description, zai iya mun magana. Insha Allahu za mu bashi, za mu yi bayani dukkanin abin da bai gane ba. Mun gode.